Tangu nikuje kwa hii shule tumekuwa poa, tumekaa poa na mtoto, nakula poa, kila tuko uniform, everybody break, unaenda kuona mtoto wako, yaani unakuwa tu uko sawa.
Shekarunta 16 kacal, Edel Wamalwa ta ɗauka zama uwa zai iya kawo ƙarshen karatunta, sai dai da taimakon mahaifinta ta tsinci kanta a wani yanayi na damar ci gaba da karatu a makarantar mata ta Greenland Girls School, inda yara mata da suka haihu ke samun damar komawa makaranta. A nan, 'ya'yansu suna da wurin kula na musamman, kuma ɗalibai kamar Wamalwa na da damar fitowa daga aji domin shayar da yaransu da kuma jin ɗuminsu. Sara Wairumi ita ma na daga cikin masu cin gajiyar wannan dama.
Nilikuwa na mental strength, nilikuwa shajishukia. Ati vile nilikuja huku nikapata this watu wengi wako na different stories, unapata hadi yako si hard kama yao, na nikajitikia. But hadi saizi watu wengine nikiwaambia niko na mtoi wenye walikuwa huko home wanasema, "Ah, hivyo kwa mrembo hivyo kwa young hauna mtoto?" But naambia nirudi shule, anasema wow, hadi society saizi imeanza kuitikia venye nirudi shule.
Samuel Mukilya ne ya kafa makarantar Greenland domin ba yara mata damar samun sabuwar rayuwa ta ilimi bayan samun juna biyu.
Our model is come with your baby. They need to have the baby because of two reasons. One, bonding with the baby. Two, some girls, they were struggling to stop the milk. I saw the milk is very nutritious, especially the first milk, to the fighting germs of the baby, especially when they take the antibodies.
Makarantar mata ta Greenland ta buɗe sabon yanayi don inganta ilimi a ƙasan, inda kusan kashi 20 cikin 100 na 'yan mata masu shekaru 15 zuwa 19 ke samun juna biyu.